Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Hausawa kan ce wai hali zanen dutse, yayin da ake ta yama ɗiɗi kan taɓargazar Doguwa ta wurgin Murtala da kofin shayi da yi wa Aruwa mahangurɓa. Doguwan dai ya sake kwatawa, inda ya mangare wani ɗan jarida, lamarin da wata alƙaliya ta ce a tuhume shi. Wasan ƙanin miji ya rikide ya zama tarzoma bayan da ƙanin mijin ya kashe matar yayansa. Alƙali ya aike da wani mai wa'azi da majabakinsa zuwa gidan gyaran hali, kwa biyo mu don jin yadda aka kunna karatunsa a kotu. Kaɗan kenan daga cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, wanda muke fatan ƙarƙare shi da wasiƙar matakaicu. Ku dakace mu. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Ga ɗan gari ganganci, ga baƙo rashin sani, ga tsoho fitar rabo, ga aljani kuma a rashin gani. Wannan shine salon magana da yawancin mutane ke cewar suna iya bayuwa ga abubuwan da ke faruwa a jihar Kano. To yanzu kuwa bari mu shiga cikin gundarin shirin gadan-gadan, inda za mu fara da dambarwar doke-doke da ake zargin shugaban masu rinjaye a zauren majalisar wakilan ƙasar nan, Honorable Alasan Ado Doguwa na yi, lamarin da ke neman zama kamar abin da Hausawa kan ce, wai sabo da yi gawa da gatsine. Abin da yasa na ce haka shine ba a daɗe da batun saɓaninsa da ɗan takarar mataimakin gwamnan Kano a jam'iyyar su ta APC ba, wanda aka rawaito shi Doguwa ya yi kutse yayin wani taro da ake yi a gidan mataimakin gwamna Dr. Nasir Yusuf Gawuna. Kuma abin mamaki wai kare da tallan tsire shine yadda shaidun gani da ido suka ce yana shiga ya fara yin kakatu, yana cewar ta yaya ma kamar sa a ce ana wannan taro ba tare da an sanar da shi ba. Kuma ko da ya ci gaba da wannan korafi, ƙarshe dai ɗan takarar mataimakin gwamna Honorable Murtala Sule Garo ya tanka masa domin yi masa bayanin dalilin rashin gayyatarsa wannan taro. Nan fa aka ce ya fusata ya jefe shi da kofin shayi tare da yi masa rauni. Ko da yake Doguwan ya ce bai yi wancan jifa da ake cewar yayi ba, amma ya amsa batun kutse, ga ƙarin haskensa.
Na je ba dan an gayyace ni taro ba, sai na tarar ana wannan taro. Tambayar kawai da na yi shine, yanzu ya mai girma mataimakin gwamna, ya kamata a ce ana taro irin wannan? Ni ban jefi Murtala ba, ni ban ji masa rauni ba.
Shi ma Honorable Murtala Sule Garo ya ce shi dama baya mamakin wannan jifa da ma duk wata harbar tamati da za a alakanta da Honorable Alasan Ado Doguwa, domin ai sanin asali shine ke sawa kare ya ci alli.
Abin da ya faru ba mai daɗi ba ne, kuma bai bani mamaki ba, saboda duk wanda ka san halin shi, ka san ɗabi'un shi, ka san irin abubuwan da yake yi, to ba zai baka mamaki ba in yi wani abu. In babba yana magana ko kuma in shugabanni suna magana, ba na sa baki in ba abin da ya shafe ni ba. Saboda haka ni ban sa musu baki ba, shi da mataimakin gwamna suke maganar su, sai da yayi wannan magana cewar an sa hotunan shi an je an cire.
To wannan dai an yi ta ta wuce, kuma kowa ya yi zaton ƙurar talafa. Amma bayyanar wani faifan bidiyo sai ya ƙara nuna cewar haƙiƙa akwai walakin wai gora a miya. Domin kuwa faifan bidiyon ya nuna Alasan Ado Doguwa tsaye kusa da mahaifiyarsa a yayin wani taro, kuma ana tsaka da taron sai ga sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC Honorable Ahmad Aruwa ya nufo gun Doguwan. A take kuma shi Doguwan ya kai masa duka ya bi shi da mangari, ana rirriƙe shi har sai da ya yi wa Aruwan wata mahangurɓar.
Ya Allah ka ƙara nuna mana gaskiya.
Mai sauraro ya kamata ka gane fa wannan abin da shi Doguwan ya yi wa Aruwa ya yi ne akan idan mahaifiyarsa. Kowa dai ya san darajar uwa, amma a ce a gaban mahaifiyarka ka rufe wanda duka? To wannan ma dai ya wuce a iya cewar mai afkuwar ta afku, domin ajiyan dai sai shi Doguwan ya kira taron manema labarai domin yin bayanin abin da ya faru. Sai dai abinka da mai saurin hannu, nan ma Doguwan bai fasa ba, domin yayin da yake wani jawabi sai guda daga 'yan jaridar da aka gayyata, wanda kuma aboki ne ga shi Doguwa a cewarsa, yake ba shi haƙuri yayin da ya je yana ta yin bambamin faɗa. Nan ma sai Doguwan ya sa hannu ya mangare shi. Wannan ɗan jarida mai suna Abdullahi Yakubu, wakilin jaridar Leadership, Ya ce min wallahi nan take ya ji kunnensa ya daina ji, daga baya kuma ya ji kamar kukan gyare a kunnen nasa, lamarin da yasa ya ce ba zai haƙura ba, don haka ya shigar da ƙara a gaban kotu, tunda dai gaba da gabanta aljani ya taka wuta.
Na ga ya ɗau zafi da sauransu. Allah ban yi aune ba, ashe wannan hakurin da nake bashi wannan abun kamar ƙara fusata shi na yi ma. Kawai sai ya mun mahangurɓa. Ban dai ce masa komai ba, kawai na shanye dai haka. Tunda dukan da ya mun ba na wasa ba. Tunda na tashi sabon ciwon kai da ciwon kunne da sauransu.
Yanzu haka dai kotun majistiri da ke gyaɗi-gyaɗi ta yi umarni ga mataimakin babban sifetan 'yan sandan ƙasar nan mai lura da shiya ta ɗaya da ke da ofis a Sharaɗa da ya binciki Doguwa akan wannan ƙorafi na ɗan jarida a daidai wannan rana ta yau da ake bikin ranar kare martabar 'yan jarida ta duniya. Barista Hamisu Abdu shine lauyan wancan ɗan jarida na Leadership, ya yi mana ƙarin haske.
A yau ya kawo mana wannan korafi, kuma a yau muka rubuta korafin zuwa kotu mai lamba 24 da ke a Court Road. Kuma nan take ita ma mai shari'a ta ba da umarni kan cewa 'yan sanda da suke Zone 1 cewa su binciki kes ɗin a ga kuma me ya dace gaba.
To Allah ya kyauta, babban abin takaici dai shine akwai abubuwa da yawa na zage-zage da barazana da ake ta alakantawa da Alasan Ado Doguwa, domin tun baya an jiyo muryarsa kafafen sadarwa yana kunduma a shari'a a kwanar Ɗangora, baya ga wasu saƙonni da ke yawo na muryarsa lokacin da aka yi wani rikici a yankinsa, ga ashariya da barazanar Kamal da Iliya. Haka ma hatta ga daraktan yaƙin neman zaɓen gwamna na jam'iyyar APC Alhaji Rabiu Suleiman Bichi ya karɓi nasa kasan, haka shi ma injiniya Muhammad Ali Wudil, amma wannan ku tara a shirinmu na gaba. Haka kuma na soji daga bakin Honorable Alasan Ado Doguwa don jin hanzarinsa kan batun mangare ɗan jarida, amma wayarsa a kashe bai kuma amsa saƙon da muka aika masa ba zuwa wannan lokaci, wataƙila ko sai a shirinmu na gaba. To mai sauraro, bari na yi maka zancen mata ana gaba a koma baya, domin kuwa yau shugabannin masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Doguwa sun zo takanas ta garin nan domin bayar da haƙuri ga ɗan takarar mataimakin gwamnan jihar Kano Alhaji Murtala Sule Garo bisa rashin albarkar da suka ce Alasan Ado Doguwa ya yi masa. Sanata Mas'ud El Jibrin Doguwa shine ya jagoranci tawagar tare da ɗan majalisar jiha mai wakiltar Doguwa Honorable Salisu Muhammad da tsohon kwamishina Honorable Usman Silari Ruwai da mataimakin shugaban jam'iyya Alhaji Shehu Mai Gari da shugaban ƙaramar hukumar Doguwa Alhaji Mamuda Hudu da shugaban jam'iyyar APC na Doguwa da sauran jagororin jam'iyyar. Shugabannin sun yi bayani na nuna rashin jin daɗinsu da kuma roƙon Alhaji Murtala Sule Garo da ya yi haƙuri, sannan suka tabbatar da za su ɗauki mataki wanda ya dace tun daga tushe. To Allah ya kyauta. Da wannan kuma bari mu lega kotun majistiri mai lamba 38 inda kotun ta aike da wani matashi zuwa gidan gyaran hali bisa zargin sa da laifin hallaka matar yayansa. Wakilin mu Aminu Abdu Baka Noma zai warware mana zare da abawarsa.
An gurfanar da Usman Abdullahi a kotun majistare mai lamba 38 ƙarƙashin jagorancin Chief Majistare Ibrahim Almustapha Kofar Mata bisa kunshin tuhumar kisan kai wanda ya saba da sashe 221 na kundin Penal Code. Lauyan gwamnati mai gabatar da ƙara Barista Awal Ɗandalla ya buƙaci a karanto masa kunshin tuhumar. Nan take jami'in kotun Ibrahim Kwara ya fassara masa, kuma bayan karanto masa ya musanta. Tun da fari ana zargin Usman da zuwa gidan yayansa a unguwar Haye da ke yankin Hotoro inda ya buƙaci ɗaukar babur ɗin yayan nasa. Ita kuma matarsa wato marigayya Aisha Usaini ta ki amincewa. Hakan yasa ake zargin yayi amfani da murfin silba inda ya doka mata a kanta, daga bisani rai ya halinsa. Amma matashin ya ce ba da gangan yayi ba, domin kuwa ai dama suna wasan kanin miji da ita. Kotun dai ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 14 ga watan 12 domin karɓar shawarin gwamnati. Su kuma jami'an gidan gyaran hali Abbas Abubakar da Mubarak Sani Karkarna su ne suka mika shi gadurun.
Kotu.
A wani labarin kuma daga kotun majistiri mai lamba 58 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Aminu Gabari aka gurfanar da Mubarak Muhammad da Nazifi Isa Muhammad bisa kunshin tuhumar haɗa kai da ɓata suna da cin zarafi da yunƙurin tada hayaniya wanda ya saba da sashe na 97 da 399 da kuma 397 na kundin Penal Code. Mai gabatar da ƙara Barista Wada A Wada ya buƙaci a karanto masa kunshin tuhumar inda jami'in kotun Habibu Ɗanboy ya karanto musu, kuma dukkaninsu sun amsa amma sun ce ba da niyya suka yi ba. Tun da fari dai ana zargin su da wallafa wani faifan bidiyo inda ɗaya ke jan baki ɗaya kuma ke fassarawa akan gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje. Hakan yasa shugaban tace fina-finai wato Ismail Afa Kalla ya kai su ƙara, kuma kotu ta buƙaci a sanya bidiyon, hakan ku aka yi. Lauyansu wato barista Anas Idris Baba ya roƙi a yi musu sassauci tunda sun amsa laifinsu. Kasancewar lauyan gwamnati ya ce ba taɓa kawo su da wani laifi ba.
Kotun ta ɗage zaman zuwa ranar 7 ga watan 11 domin yi musu hukunci. Bayan fitowa daga kotun, mun zanta da lauyan da ke kare su, Barista Anas Idris Baba, inda ya ƙarin bayani kamar haka.
Tuhuma ce ta cewa sun yi saki wani bidiyo da yake nuna ko ɓatanci ko wani abu ga gwamna jihar Kano. To wannan shine akan abin da ake tuhumar su na ɓatan suna ne. Za mu dawo ranar Litinin insha Allahu domin kotu ranar ne za ta faɗi hukuncinta.
Kotu.
Wallahi ki ashe mu. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Yanzu kuwa bari mu je ga Bara'atu Garkuwa, wacce ta yi nazari kan al'adar cire beli da ake wa jarirai, wacce a yanzu ta san mazama tarihi. Ko ina dalili? Ga Bara'atu.
Tuni dai wasu iyaye ke da al'adar cirewa yaransu beli, wanda ake cirewa jariran lokacin da aka haife su, kafin suna ko bayan suna. Filin Inda Ranka ya tattauna da wasu iyaye inda suka bayyana ra'ayoyinsu kan wannan al'adar.
Al'ada ce mai tsohon tarihi da muke da ita. Ga mu nan duk lafiya lau, 'ya'yana ba wanda ban wa ba. Al'adar nan ni ban ga abun gudu a gare ta ba, a cire wa mutum 'yar wuya, a cire mishi can kaciyar shi. Gaskiya ni dai wannan al'ada gaskiya yanzu ba na son ta, kuma gaskiya ni kin ga yanzu yara na biyar tun da nake da su ba a cire kowa wannan ba.
Ai wannan al'ada ce mai kyau. Idan dai aka haifi yaro, gaskiya duk sai an ciccire mai wa'annan abubuwan, don mu idan ma ba a cire ba sai a ga yaro kamar ba lafiyayye ba.
Muhammad Yunus na Bango, wanda shine sarkin askar Kano kuma shugaban majalisar wanzamai ta ƙasa, ya bayyana dalilin da yasa ake cire beli.
Dalilin da yasa ake zarewa yara 'yar wuya suna jariri saboda ba su san ciwon jikinsu ba, kuma abin zai zo musu cikin sauƙi ba damuwa. Shi yasa ake cire ta tun yaro yana jariri. Daidai yake da yanke cibiya. In aka haifi yaro da cibi, in ba a yanke masa ba, wani abu zai iya biyowa baya. Daidai yake da yanke cindo na hannu.
Ko me matsayin masana a fannin lafiya kan batun cire beli? Dr. Rayyan Garba likita ne a asibitin koyarwa na Aminu Kano, ya bayyana illar cire beli da ma mahimmancin barinsa a jikin ɗan adam.
Shi cire beli abu ne mai hatsari sosai saboda yana iya jawo yaduwar cututtuka da yawa. Akwai cututtuka masu yaɗuwa da ake ɗaukar su ta hanyar jini. Kaɗan daga cikin waɗannan cututtukan sun haɗa da cutar HIV, wato cuta mai karya garkuwar jiki wanda wasu suke kira ƙanjamau, da kuma irin cutar hepatitis B, wato ciwon hanta. Musamman wannan hepatitis B din yanzu ya zama yana nema ya zama ruwan dare. Kusan kowa ya zo ka ɗauki jinin shi sai kaga akwai wannan ƙwayar cutar hepatitis B din. To abu ne da yake da illa sosai. Zaki shi yasa zaki ta ga mutane suna zuwa da ciwon hanta, ciwon hanta, ciwon hanta. To yana taimakawa wajen secreting yawon, kuma yana taimakawa wajen hana kwarewa, ya tabbata cewa abinci da ruwa sun bi hanyar su, ba su bi hanyar iska ba. Kun ga Allah da ya halicce mu ya san dalilin da yasa ya sa wannan bela a gurin.
Dr. Rayyan Garba ya ja hankalin mutane da su dinga kiyaye duk wani abin da zai jawo musu illa ga lafiya.
To an gaishe ki, Bara'atu. Shi kuwa wani shi'umin sauro ya yi hijira daga nahiyar Asiya zuwa nan Afirka, kuma masana sun ce nau'ikan sinadaran malariyarsa ta daban ci. Wakilinmu Yusuf Allah Abdallah yana da cikakken bayani.
Masana kimiyya sun ce wannan mugun sauro da ke yaɗa ƙwayar cutar zazzaɓi wata shi'uma wacce ba a saba ganin irin ta ba ya yi hijira ne daga ƙasashen Asiya, inda kuma a yanzu haka yake bazuwa a ƙasashen nahiyar Afirka, yake kuma yaɗa wannan cuta ta zazzaɓin cizon sauro wani sabon samfuri. Wannan nau'in sauro dai shine yake yaɗa cutar malaria da ake gani a wannan lokaci, wacce kuma take bijirewa tsofaffin dabaru na hanyar magance ita wannan cuta. A yanzu haka dai tuni ƙasashe irin su Indiya da ke yankin Asiyan ya hayyace su ta hanyar samar da irinsa nau'i-nau'i a gaɓar tekuna da kuma fadamu. Masanan sun ƙara da cewa wannan nau'in sauro kusan dukkanin magungunan sauro da ake amfani da shi ba su cika sumar da shi ba, ballantana kuma su kashe shi. A yanzu haka dai masana sun ƙara da cewa samuwar wannan sauro a faɗin Afirka ya haifar da wata gagarumar malaria a yankin Abidjan da kuma Ethiopia da ma wani yanki na nan Najeriya. Masu bincike sun ce idan har ya ci gaba da yaɗuwa sosai a Afirka, to zai iya jefa rayuwar mutane miliyan 30 cikin haɗari. Nahiyar Afirka dai ita ce nahiyar da ta ƙaurin suna matuƙa wajen samar da cututtukan zazzaɓin cizon sauro. Kuma a yanzu haka dai an bayyana cewa tuni wannan sauro ya fara shigowa wani yanki na ƙasar nan.
To Allah ya kiyashe mu.
Kafin mu je ga wasikar mu ta kai cewa muna kiran Ilyas Ibrahim Madigawa da za a yi wa aikin mafitsara a asibitin Abubakar Imam ake neman naira 80,000, da Maimuna Alhassan Zaitawa da za a yi wa aikin idanu a asibitin idanu na Makka akan naira 45,000, sai kuma iyayen yaron nan Ibrahim Sa'ad Gezawa da za a yi wa aiki a asibitin Aminu Kano ake neman cikon naira 40,000. Wasu bayan Allah sun shigo sun share musu hawaye, Ubangiji ya musu sakayya da gidan aljanna, ya albarkaci zuri'arsu, ya ƙaro arziki mara yankewa a gidansu. Haka kuma ga takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Fatima Abubakar, wacce ke neman tallafin naira 150,000 bisa aiki da za a yi mata. Wannan yarinya budurwa mai shekaru 22 a duniya ta game da wani ciwon kafa ne da yake kama 'yan mata, wanda kuma mahukuntan asibitin suka ce sai an ɗauki lokaci ana kula da lafiyarta. Sai kuma takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Salisu Muhammad, wanda shi ma mahukuntan asibiti ke neman naira 600,000 domin yi masa aiki. Danginsa sun ce ba su da hali, da haka suke roƙon ku bayan Allah a taimaka a ceto rayuwarsu, da fatan bayan Allah za ku taimaka. Yanzu kam lokaci yayi da Zinnira Garba Baban Ladi za ta shigo domin karanto mana wasiƙar ta takaico.
Wasikar mu ta kaito a wannan makon mun sami ta ne daga wani bawan Allah da ya nemi mu sakaye sunansa, wanda ya fara da cewa ni dai na kasance mai ɗabi'ar saurin hannu, ko kaka abu ya haɗa mu da mutum ba wuya na kai masa duka. Wata rana na je gidan ƙanwata domin in gaishe ta. Ina shiga na tarar suna rigima da mijinta har da doke-doke, inda na shiga domin in sulhunta su. A take na jiyo ya auno wa mahaifina wani zagi wanda na gagara jurewa. Ai kuwa na ce da wa Allah ya haɗa mu. Na shiga har ɗakinsa muka fara cacar baki, har ta kai tsautsayi ya sa na kai masa duka sau ɗaya. Dukan da tun da ya faɗi sai da ya kwana 8 bai farfaɗo ba. Ni kuma ina hannun jami'an tsaro. Na kashe kuɗi ba kaɗan ba domin duk wata ɗawainiyar asibiti ni na ɗauka, har sai da ta kai na fara siyar da wasu daga cikin kadarori na. Daga ƙarshe likitoci suka ce sai an masa hoton ƙwaƙwalwa. Da ƙyar dai aka yi nasara ya samu sauƙi bayan na rasa komai nawa. Kuma na yi zaman gidan yari na tsawon watanni 6. Da fatan wannan zai zama darasi ga masu saurin hannu irina.
To an gaishe ki Zinnira. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zinnira Garba Balladi da Ahmad Salisu Bacirawa. Abdurrahman Hamisu na Madinar taimakon Abdurrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Yusuf Bala Abdallah ya tsara shirin. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya, bisalam.